Sani, mai da martani ga waɗanda suka sabawa tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wajibi ne. Akwai malamai guda uku ko mutane guda uku. Akwai Dr. Abubakar Malam Maɗatai, wanda muka tattauna wasu matsaloli da ya faɗa kusan guda biyar a masallacin Malam Khamis Al-Misri. Akwai Profeso Makari, wanda muka tattauna shi kuma wasu ababe da ya faɗa wanda za su zama ma'auni in kana so ka gane Ahlus sunna. Sannan akwai ɗaya daga cikin malaman da suka ɗauko suka ce daidai yake da Shekul Islamu bin Taimiyya, babu wanda za su kwatanta shi da shi a cikin Ahlus sunna kakaf a Najeriya, a mustawa ta duniya ma a ilimi, sai idan an tsallaka an tafi zamanin su Ibnu Taimiyya, shi kaɗai ne suke ganin daidai da shi a gidan Ahlus sunna ta fuskar karatu, shine Malam Abdullahi Uwaisu, wanda ta fuskar akhlaqu da ɗabi'u suka ce ya mafi Shekul Islamu bin Taimiyya, saboda shi Ibnu Taimiyya fitinanne ne, bai san zaman lafiya, an kukkulle shi a kurkuku. Wannan mun ba da amsa cewa sunnar Allah da ya aiko annabawa, galibi annabawan rigima suke yi da mutanensu. Ba za kuma ka auna ka ce wannan dalili ne akan annabawan fitinannu ba ne, ba sa son zaman lafiya, sai don ita gaskiya haka ɗabi'ar ta take. To da ka Annabi Nuhu ya ishe ka misali, shine annabin farko da Allah ya fara aikowa, sannan mai gidansu babban su gabaki ɗaya Annabi Muhammad ya isa ya zama misali ta yadda garin da aka haife shi mutanen garin suka kore shi daga garin. Yanzu ba za mu ce wannan shine ma'aunin da za a gane cewa manzon Allah fitinanne ba ne, baya son zaman lafiya, shi yasa aka samu wannan. A'a, ita gaskiyar ita haka take, ita ɗabi'ar take nan. To wannan Malam Abdullahi Uwaisu ɗin da suka tsallako da shi rigiman nan, tsakani da Allah ba mu so su tsallako da shi ita ba, kuma shi ma bai kamata ya shiga ba. Yana cikin kwamitin shura da aka kafa, dattijan malamai da shekarunsa da komai, da yana karantarwarsa, ba ruwansa da kowa, mu ma ba ruwanmu da shi. Aka zo a gurin muƙabala yawa malallan itiradi akan al-Imamu Sakhawi, a nan take suka faɗa mai cewa shi Sakhawi guda biyu ne, Sakhawin da yake so ya faɗa ba shi ba ne. Ya dawo wajen karatu yake cewa in za a shirya muƙabala ya zo a zo da Malam Lawan, in Malam Lawan zai zo da littafi miliyan, shi zai zo ba littafi. Akaramakallahu, tare da dukkan kowace girmamawa da mutunta iliminka da shekarunka, munazara ba layinka ba ne, baka saba ta ba. Duk wanda kuma yin curo ka ya ce ka faɗo, in ka faɗo zaka samu matsala. Wannan ita ce magana ta gaskiya. Ta wannan satin ba cin mutunci za mu yi ba, magana ta ilimi da dalili za mu yi ga dukkan wani wanda ya yi magana. Kuma kullum muna faɗa cewa ba ma goyon bayan kowane irin matashi a ce ya kafe dattijo mai shekaru ya ci mutuncinsa saboda sun saba da shi a wani abu. A'a, ka dai faɗa abin da yake ba na daidai ba, ka tabbatar da abin da yake na daidai. Wannan kuma mu shi za mu ci gayi badayi a babin karatu da ilimi. Barin sake dawo da maganan shi Malam Maɗate dai a nan.
Su gane ba, ba san matsayin waye malamin na a wasu. Wallahi idan
Bluetooth connected.
Mara daɗi, to a cikin malaman su kakaf ba wanda za su abinda ba su gane ba, ba san matsayin waye malamin na a wasu a wurin ba.
Barin dawo
Wallahi idan sun gaya malamin na a wasu su abinda ba su gane ba, ba san matsayin waye malamin na a wasu a wurin ba. Wallahi idan sun gaya malamin na a wasu magana mara daɗi, to a cikin malaman su kakaf ba wanda za mu iya gaya masa mu ji mun daidaitu da Malam Abdullahi. Allahumma illa idan za mu wato a cikin malaman su duka, kaka ɗauka wai wani malami wai na wannan zamanin, a'a, wallahi duk malaman su, wallahi wanda muke ganin za mu iya kwatantawa a ɓangaren ilimi shine Ibn Taymiyyah. Shi ma fa ɓangaren ilimi kawai, ba ɓangaren
Kun ji?
Abin da ya faɗa, idan mun taɓa Malam Abdullahi Awaisu, wanda suke ganin za su iya taɓa a ɓangaren ahalus sunna, su ga cewa sun taɓa daidai da Malam Abdullahi Awaisu, shine Shekul Islamu bin Taimiyya, shi ma a ɓangaren ilimi. So Malam Abdullahi, ku kuka shigo da shi dagan nan, kun sa shi ya tsallako, kuma ya tsallako jan layi yanzu. To layin da ya tsallako ne yanzu zan nuna mai cewa a karatu, kuma mun sha faɗa, mun ce za su iya fin mu karatu, amma ba za su iya fin mu gaskiya ba ta abin da muke karantar da mutane na Ƙur'ani da sunna. Kuma zan kawo maganar da ya faɗa, kuma zan kafa dalili, kuma ina jiran wanda zai ture maganar da ne ta fuskar dalili. Bari mu ci gaba da
Akhlaq ba, wallahi allazi la ilaha illa huwa, halayen Malam Abdullahi Uwaisu ya fi na Ibnu Taymiyya girma a gurin Allah da manzon Allah, saboda Ibnu Taymiyya
Kun je rantsuwa da Allah, halayen Malam Abdullahi Uwaisu, ya rantse da Allah, ya fi girma a gurin Allah da manzon Allah akan Ibnu Taymiyya. Na faɗa na ce Shekul Islam bin Taymiyya nan fa shi ya rubuta littafin Asarimul Maslul ala Shatimar Rasul, zararren takobi ga yawo jini na wuce akan wuyan wanda ya zagi manzon Allah. Ɗalibinsa Ibn al-Qayyim ya rubuta littafin Jala'ul Afham fi Salati was Salami ala Khairil Anam. A duk cikin su fa da suke ta wannan ihun, har yanzu a ɓangaren kariyar da Ibn Taymiyya ya ba Annabi a rubuce, wallahi har yanzu ba wanda ya rubuta a duk cikin malaman su abin da Ibn Taymiyya ya rubuta wanda ya kai nashi kima kaf. Bari mu ci gaba da dai.
Fitinan ne wannan shahidar da zalika al'asa. Ibn Taymiyya fitinan ne wannan, yasa duk garin da ya sai an kama shi an kulle. Amma Malam Abdullahi Awaisu ko makotansa ba a taɓa jin sa'an sa daga bakinsa ba. Tarihin Malam Abdullahi Awaisu tarihi ne na ilimi, tarihi ne na akhlaq. Duk wanda zai ɗabi'a zai zauna da shi, to sai maka labarin mutum ne shi mutumin kirki. Kuma ba a taɓa jin sa ya faɗi bakar magana ko wata magana mara kyau a janibin Annabi Muhammad ba. Amma Ibn Taymiyya fa, abubuwa ne wanda ba za su yi ba, har sai da ta kai malaman zamanin sun ce to lalle wannan mutumin lalle a kama shi a yi masa ta'aziri. Ga sun
To kaga su suka shigo da shi, da suka shigo da Malam Abdullahi Uwaisu kuma sai ya yadda ya shigo din. To Malam Abdullahi Uwaisu ko ya ko tsallako jallayi, kuma tare da dukkan mutuntawa da girmama iliminsa da shekarunsa, kuma wanda za su iya ba shi shawara su ba shi wannan dagar da ake so a shigo da shi cikin ta ya fita zai fi. Kaga da ba ruwanmu da shi, in ya faɗi maganganu ba abin da ya dame mu. Ran da muka dawo muka fara bibiyar karatuttukansa, muna mai naƙadi a gidan karatu, wanda kuka ce shine matsayin Shekul Islam bin Taymiyya a ilimi, kaga kun samu matsala, kun samu matsala. Kuma yanzu shine zan ɗauki matsala guda ɗaya kawai in ba da misali da ita cikin layin da ya tsallako. Bari in tafi kan matsala guda ɗaya ta kwanan nan, gata.
Da ya zamo ya shagaltar da kansa da san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yawan ambatansa, to su sai ya zamo ba su da wanda suke gaba da shi kamar sa. Saboda a kullum aka ambaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to abu da suke tsoro, wai garin ambata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ai za
Kaji, wanda ya shagaltar da kansa da san Annabi da ambatan Annabi kullum, to ba mu da abokin gaba sai shi. Duk wanda ya shagaltu da san Annabi da ambatan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, to ba mu da abokin gaba sai shi. Kaga ya tsallako jallayi yanzu ko? To bari dan dawo da shi baya ku je.
Sai ya zamo ba su da wanda suke gaba da shi kamar sa. Saboda a kullum aka ambaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to abu da suke tsoro, wai garin ambata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ai za a rusa tauhidi. To kuma
Wai kaji, kullum aka ambaci Annabi abu ɗaya muke jin tsoro, wai garin Annabi, wai muna kaffa kaffa ka a ambaci Annabi saboda za a rusa tauhidi, za a rusa tauhidi. Abin da ya faɗa kenan. To bari mu bar shi, zai je zai kafa hujja da aya.
Kowane tauhidi za a rusa. Allah da ya ce ai tauhidin, Allah da ya kawo tauhidin shine kuma ya ambaci manzon Allah. To kai waye? Eh, waye kai?
Kaga Allah da ya ce ai tauhidi, Allah da ya kawo tauhidi shi ya ce a ambaci manzon Allah. Dan Allah, ahli sunna sun taɓa inkari wajen ambatan manzon Allah? Ka taɓa ganin wani mutum ya zo zai shiga musulunci, saboda muna kaffa kaffa ka a ambaci annabi a yi shirka, sai muka ce to kai ashhadu an la ilaha illallah kawai zaka ce, banda ashhadu anna muhammadur rasulullahi, saboda ba ma so ambaci annabi? Ka taba gani? Duk wanda ya zo zai shiga musulunci sai mun laƙana mai la ilaha illallah muhammadun. Ka taba ganin wani masallaci na Ahlus sunna da aka zo kiran sallah aka daina maimaita ashhadu anna muhammadar rasulullahi saboda ka ambaci annabi? Ka taba ganin mun zo za mu iqama an ce ba za a ambaci sunan annabi ba saboda muna kafa kafa kada a rusa tauhidi? Ka taba gani? Ka ma taba jin cewa wannan ita ce karantawar mu? Ka taba ji? Amma kaga da shekarunsa da komai yana cewa wai muna kafa kafa ka ambaci sunan annabi, wai saboda in an yi magana sai mu ce za a rusa tauhidi. To tauhidin da muke cewa za a rusa, shin ba kwa rusawan ne? Ai kuna rusa. Kuma zan kawo misali yanzu daga cikin dalilan da ke nuna cewa eh, ana rusa tauhidi. Shi yasa mu ba mu ma gane ba a kuɗin abin da ne ta magana a kwanan nan a kansa. Shin annabin da kake magana, wanne kake magana? Muhammadu Rasulullahi da Allah ya buga masa tam a Qur'ani, ko Shehu Ibrahim Inyass? Domin annabi a gurinmu annabi ne, Shehu Ibrahim a gurinku annabi ne. So muna buƙatar sai an mana bayani ma, kai wani annabin kake nufi ma? Kai mana bayani ma tukunna, wani annabi ma tukunna shi yake nufi. Yanzu kwanan nan da na kawo a gurare daban-daban, ko a karatunmu na shekaran jiya a masallacin Malam Hamis Almisi, kun ga wani ɗan ɗariƙa a social media ya ce bari ya ɗauki karatun nan nawa ya raddin karatun, saboda sun san karatun da suke wa raddi, sun san karatun da suke ɗauka su yi naƙadi a kansa. Eh, to bari mu ci gaba da jin shi, ku ji abin da yake faɗa.
Da aka ce ai ba za a mutum ba za a kiyaye tauhidin, to wanda tauhidi na Allah, na Allah da yake faɗar cewa wala wannan hurru ma atahumullahu wa rasuluhu wa qalu hasbunallahu sayutina Allahu min fadlihi wa rasuluhu. Wannan ka ce manzon Allah zai bayar, oh, Allah ne mai bayarwa. To Allah ne ya ce sayutina Allahu min fadlihi wa rasuluhu, gyara za a yi masa kenan dan a kiyaye tauhidi? Sai an wa Allah gyara dan a kiyaye tauhidi ko kuwa Allah cewa sayutina Allah, inda magana ta iyaka nan ne, ni kenan me sai an kawo wa rasulu? Kafin ma a faɗa me ya faɗa a baya, wala wannan muraru ma atahumullahu wa rasuluhu wa qalu hasbunallahu sayutina Allahu wa rasuluhu. To da irin wannan shine inuwar da suka faɗa. Amma da a ce sun faɗa su kaɗai, to da dama wanda ya bace da Allah ba.
To kaga sai kawo ayan da ke cikin suratul Tauba, walau annahum radu, kamar yadda zan zo in kawo ma atahumullahu wa rasuluhu, sai yake so ya nuna cewa Allah yana bayarwa, annabi yana bayarwa, kuma ba wanda ya musun haka. Amma na Allah shi falalar tasa ce daga gurinsa, shi kuma annabi mai rabawa ne. Yanzu idan kana neman arziki, lala a gurin wa zaka nemi arzikin? Allah zaka ce ya baka arzikin ko annaba zaka ce ya baka arziki? To su a gurinsu ya halatta ka ce annabi ya baka wa? Kai ba ma annaba ba, ba kwa ganin kwanan nan a guru garin Allah wasu sun je kan kabari suna cewa wai man fetur ya tashi, wai na cikin kabari ya kawo ɗauki, shehu man fetur ya ko me zai o shi ma da yana da rai wanda kuke roƙa siyasa man fetur ɗin a haka wallahi. Ko zumunci yayi wahala, shehu kaza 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 kaza. Kwanan nan ɗaya daga cikin 'ya'yan shehunan ƙasar nan na gan shi ya je kabari na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a Madina. Bari ku ga gashi nan, ɗan gidan shehi ne.
Salamu alaikum. Ina declaring tsayawa na takarar gwamna a jihar Bauchi shekara ta 2027 bayan na nemi izinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a Madina, na zo Makka ɗakin Allah.
Kun ga ya ji ya declaring ɗin takara wa zai gwamna shekara 2027. Wannan mu ne matsalar mu ko?
Amma ya ji wai yana neman izinin manzan Allah a kabarin annabi. Eh? To abinda Allah kaɗai ke, sai mutum ya je kabarin annabi yana roƙo, ya ce annabi ya mai maimakon Allah yi. Sai ka ce wannan ba daidai ba ne, sai su ce maka maƙiyin annabi ne kai. Ba abin da ke faruwa ba kenan? To bari mu ji shi.
Na yi istihara, na ga cewa yanzu ne zamaninmu, lokacin mu matasa 2027. Muna fatan Allah ya samu al'ummar Bauchi adalci. Ayyukan da Sanata Bala Muhammad Kauran Daular Usmaniya ya yi, Allah ya ba mu ikon ɗaurawa a kai mu.
Wannan magana sai ta siyasa ya shiga, mu bai dame ba. Eh, amma ya je neman izini. Yadda ka san kamar in ya je kabarin magana za su yi da annabi, ce to ya Rasulullahi, na zo ne zan yi takara ne, ko ka aminta in yi takarar nan ko bai kamata ba? Sai annabi ya ce eh, na aminta, je ka yi takarar. Ba shi ba ne neman izini? To ka ce wannan ba daidai ba ne, kuma su ce a tafi Allah ya kashe su, kai makiyin annabi ne. To yanzu bari mu dawo kan maganan da shi Malam Abdullahi Uwaisu yayi, ya kafa hujja da wannan ayar. Ita wannan ayar asali tana magana ne akan sadaka. Allah madaukakin sarki farkon ayar cewa minhum man yalmizuka fis sadaqati, akwai wanda suke sukakka akan abin da ya shafi lamarin sadaka idan annabi ya zo yana rabo. Shi yasa Allah sai ya ce fa in utu min haradu, idan an raba, in an ba su su yadda, wa in lam yu'tu minha idahum yaskatun, in kuma sun ga za a raba, in ba a ba su ba, in an yi raban kuma su yi fushi. To sai Allah ya ce walau annahum radu, mutanen nan da a ce sun yadda ma atahumullahu, abin da Allah ya ba su, wa rasuluhu, da kuma raban da manzon Allah yayi, wa qalu, suka ce hasbunallahu, Allah ya ishe mu. Sai ya ce sayu'tina Allahu min fadlihi, da sannu Allah zai ba mu daga falalarsa nan gaba, wa rasuluhu, sannan shi kuma in Allah ya ba da wata ganimar, tunda yanzu ba mu samu ba, shi kuma annabi zai yi rabon da za mu samu. Inna ila Allah ragibun, dama a wajen Allah muke kwaɗayi. Da haka wannan wa qalu hasbuna Allah, wajen Allah ya isa, zaka ga Allah kaɗai ake cewa ya isa. Shi yasa malamai suka ce takadirin ayar wa qalu hasbunallahu wakilan, Allah ya isa ya zama mana wakili, wa raziqan fi kulli halin, kuma ya zamanto shine mai azartawa a kowane hali. Wa sayu'tina Allahu min fadlihi, da sannan Allah zai ba mu daga falalarsa nan gaba ta wata ganimar in ba mu samu ba a yanzu. Inna ila Allahi ragibun, saboda dama a gurin Allah muke kwaɗayin mu samu. Wannan yasa zaka ga a Qur'ani Allah sai ya ce fa in tawallaw faqul hasbiyallahu. Kaga annabi ake ce masa kace in sun juya baya to Allah ya ishe ka, la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Shi yasa wani gurin Allah ya ce wa annabi wala in sa'altahum, inda zaka tambaye su ka ce musu man khalaqa as-samawati wal arda, wa ya halicci sammai da ƙasai? Allah ya ce la yaqulunna Allah, za su ce maka Allah ne. Allah sai ya ce kul, ka ce musu to afara'aytum ma tad'una min dunillahi, ba ku ga waɗanda kuke kira waɗanda ba Allah ba, in aradani Allahu bi durrin, idan Allah ya nufin wata cuta sai ta same ni, hal hunna kashifatu durri, sun su za su iya yaye cutar? Aw aradani bi rahmatin, ko idan Allah ya nufin wata rahama za ta same ni, hal hunna mumsikatu rahmati, su za su iya riƙe rahamar Allah din? To tunda ko ba za su iya ba, Allah sai ya ƙara cewa annabi kul, ka ce musu hasbiyallahu, Allah ya ishe ni, alaihi yatawakkalul mutawakkiluna. Da haka kaga Allah yana hadawa a gurin ya ce wa in yuridu an yakhda'uka, idan sun so su yaudare ka yanzu, sai Allah ya ce fa inna hasbaka Allah, Allah ya ishe ka. Huwa allazi ayyadaka bi nasrihi wa bil mu'minina wa allafa bayna qulubihim law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta bayna qulubihim walakinna Allah allafa bainahum innahu azizun Hakim. Sannan ya sake kira ya ce ya ayyuhan nabiyyu hasbukallahu wa man ittaba'aka minal mu'minina. Allah ya ishe ka, duk kuma mai binka shi ma in mumini ne Allah ya ishe shi. Wannan yasa sanda aka yi taron dangi a kansu, Allah sai ya ce allazina qala lahumun nasu innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imanan wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Da haka wannan ayar cewa walau annahum radu ma atahumullahu wa rasuluhu wa qalu hasbunallahu, kaga da aka ce hasbunallahu sai ba a ce hasbunallahu wa rasuluhu ba.
Saboda a lokacin muminan da annabi duka Allah suke buƙatar ya isan musu. Amma sayu'tina Allah, Allah zai ba mu, min fadlihi, daga falalarsa, wa rasulihi, sannan ma wa rasuluhu, haka nan manzansa. Saboda asalin wanda ke bayarwa Allah, amma wanda ke aikin rabawa shine wa? Shine manzon Allah. Saboda ka kalli siyakin, Allah ya ce wa minhum man yalmizuka fis sadaqati fa in u'tu min haradu, in an ba su su yadda, wa in lam yu'tu minha idahum mi, in ba a ba su ba sai su fushi. To shine Allah sai ya ce walau annahum radu, da a ce sun yadda da abin da Allah subhanahu wata'ala ya bayar da kuma rabon da manzon Allah ya yi, wa qalu, suka ce hasbunallahu, Allah ya ishe mu a yanzu akan abin da ya ba mu na ganima, sannan sayu'tina Allahu min fadlihi, Allah zai sake ba mu daga falalarsa nan gaba, wa rasuluhu, manzon Allah zai yi rabon da za mu sake samu, inna ila Allahi ragibun. Wannan maganan kada Malam Abdullahi Uwaisu da mabiyansa su ce a'a, ai fassarar mu ce. Ga littafin Firiya da Tafsir, aljuz'u salisu na Shehu Ibrahim Inyass, a shafi na 20 daidai, da ya zo fassara wannan ayar cewa don ka gane maganar rabo ake, kuma ayar da za ta biyo baya za ka ɓamin nan. Shehu Ibrahim ya ce minhum man yalmizuka ya ibuka fis fis, sai ya ce fi qasam, a wajen rabo, as-sadaqata fa in udu min haradu, sai ce idza qasama an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallama qalu, idan annabi ya rabo sai ce hadhihi, na'am, hadhihi al-qismatu mustaqima, wannan rabo ne da aka yi daidai madaidaici. Wa idza lam yajidu nasiban, in aka yi rabo ba su samu ba, fal qismatu indahum jaiz, da haka sai ya zamanto a lokacin ja'ira, lokacin sai su ce to rabon da aka yi ba a yi daidai ba. To sai Allah ya ce walau annahum radu ma atahumullahu wa rasuluhu, da a ce sun yadda da abin da Allah da manzon Allah suka ba su. Kaga sai shi Ibrahim ya ce minal ganaimi wa nahwiha, kaga ganimar da annabi ke rabawa da makamantanta. Wa qalu hasbunallahu, suka ce Allah ya ishe mu, shine kafina. Sayu'tina Allahu min fadlihi wa rasuluhu min ganimatin ukhra ma yakfina, a wata ganimar ta daban in yanzu ba mu samu ba, kamar yadda Qur'ani ya faɗa cewa ya musu alƙawarin wasu ganimomin cewa in yanzu ba su samu ba, kamar yanzu kamar wa'adakum Allahu maganima kathiratan ta'khudunaha. Kaga bayan waccan ganimin wa maganima kathiratan ta'khudunaha wa kana Allahu azizan hakima ko, sannan wa'adakum Allahu maganima kathiratan ta'khudunaha fa ajjala lakum hadhihi wa kaffa aydiyan nas ankum wa litakuna ayatan lil mu'minina wa yahdiyakum siratan mustaqim. Kenan asali ayar mai take magana akan shi? Tana magana ne akan raban ganima. Kenan wa ke sawa annabi in yaje yaƙi ya samu ganima? Ba Allah ba? Idan an samu ganimar, wake da haƙƙin tsara a raba ganimar? Manzan Allah. Abinda aya take magana akan shi kenan. Mu kuma yanzu mahallun niza tsakaninmu da su, sun ɗauka yadda Allah ke da aikin bayarwa, in kana da matsala za ka roƙa gurin Allah ka ce ya baka, to manzan Allah ma na da wannan haƙƙin ka ce annabi ya maka. In ka ce ba daidai ba ne, sai to kai maƙiyin annabi ne. Ai ga aya, Allah ya ce walau annahum radu ma atahum Allah wa rasuluhu wa qalu hasbuna sayu'tina Allah min fadlihi wa rasuluhu, sai ce ai Allah yana da falala, annabi ma yana da ita. Saboda haka tunda Allah na bayarwa, annabi na bayarwa, duk abin da zaka nema a gurin Allah ka nema gurin annabi, shi ma zai baka. Wannan fa shine keken bera da suke so su dora mutane akan shi ba, fassarar da suke yi kenan. To kaga ga tafsirin Shehu Ibrahim Inyass, wanda kuma ta ci bamban, ya ci karo da fahimtar da shi Malam Abdullahi Uwaisu yayi wannan ayar. Asalin ana maganar rabon ganima ne. To shi yasa sai yake cewa min ganimatin ukhra ma yakfina inna ila Allahi ragibun an yughniyana lakana khairan lahum. Sai ya kawo inna masadaqatu, dan ka gane magana ake ta raba wani abu. Allah ya faɗi nau'in sadaka kamar yadda za mu kawo. To wannan kaga ita ce gaba ta farko. To shi yasa muka ce ya tsallako jallayi. Da haka sayu'tina Allahu min fadlihi wa rasuluhu, wa rasuluhu la yabkhasu ahadan minna shay'an yastahiquhu fi shar'illahi. Shi kuma manzon Allah, duk abin da Allah ya ce a ba wani, ba zai tauye haƙƙin da zai ƙi baka ba. Shine sayu'tina Allahu min fadlihi, Allah zai ba mu daga falalarsa ta ganima, wa rasuluhu, shi kuma annabi zai raba ya ba kowa yadda ya dace ya raba. Al-Imam al-Bukhari ya kawo a cikin Bukhari, kuma ya kawo hadisi ne babu qaulin lahi ta'ala fa anna lillahi khumsahu, Allah yana da khumusi. Ya kawo hadisi mai lamba ta 3160, wato a ya kawo hadisi mai lamba ta 3116 daga Humayd bin Abdurrahman, ya ce annahu sami'a Muawiya yaqulu, ya ji Muawiya yana faɗa cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din. Idan Allah yana nufin ka da alheri, fahimtar da kai addini zai. Ke yasa kullum muke cewa karatun addini daban, gane addini daban. Yanzu kaga wannan ai ana jinjina shi a duniyar karatu, ana cewa malami ne, amma yanzu dan Allah wayannan maganganun da ya nuna cewa ya fahimci tauhidi? Wallahi bai gane tauhidi ba. Duk wannan tarin tirin karatun, daga wayannan maganganun da wallahi na fahimci cewa akwai matsala. Sai manzon Allah yake cewa wallahu al-mu'ti wa ana al-qasim. Allah subhanahu wata'ala shine mai bayarwa, ni rabawa nake. Kaga dan yayi daidai da walau annahum radu wa qalu hasbunallahu sayu'tina Allahu min fadlihi wa rasuluhu. Sai manzon Allah ya ce wallahu al-mu'ti, Allah shike bayarwa, wa ana al-qasim, ni rabawa nake. Daga nan ne ya kawo wala tazalu hadhihi al-umma zahirina ala man khalafahu. Wannan al'ummar waɗanda za su tsaya su bi manzon Allah ba za su gushe ba suna samun nasara akan wanda ya saba musu, hatta ya ati amrullahi wa hum zahirun, har sai al'amarin Allah ya zo suna masu samun ainihin wato goyon baya da ɗaukaka. Kaga hadisi sai ya nuna cewa wallahu al-mu'ti wa ana al-qasim. Al-imam al-Bukhari ya sake kawo babu zikri ba'da salati, hadisi mai lamba ta 844. Amla ali amla ala al-Mughira bin Shu'bah fi kitabin ila Muawiya, wato yayi imla'i al-Mughira bin Shuba a cikin wani littafi zuwa ga Muawiya, yace manzon Allah ya kasance yana karanta a bayan kowace sallah, in ya karanta la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu huwa ala kulli shay'in qadir, sai ce Allahumma la mani'a lima la mani'a lima a'taita. Allah babu wanda ya isa ya bayar ga abin da ka hana, sannan wala mu'tiya lima mana'ata, abin da ka bayar ba wanda ya ya hana. Yanzu waye yake bayarwa dama? Allah. Kaga manzo Allah ya gama bayani da yace wallahu al-mu'ti wa ana al-qasim, wanda shi zai fassara maka ayin walau annahum radu ma atahum Allahu wa rasuluhu wa qalu hasbunallahu sayu'tina Allahu min fadlihi wa rasuluhu. Allah ya bayar, annabi ya raba ga waɗanda ya cancanta yayi mai ya ba. Sai ya ce wala yanfa'u zal jaddu minkal jaddu, duk wani ma'abucin wadata, wadatar ba ta amfani a gurin Allah in bai ba Allah ba. To wanda zaka gane alaƙar wannan ayar da waccan ayar, sai ka koma cikin suratul Hadidi zaka gani, ko cikin suratul Hashiri. Allah subhanahu wata'ala ya ce wa ma afa Allahu ala rasulihi, abinda Allah ya sa annabi ya samu ta hanyar fai'u. Ai mun san fai'u shine ma ukhidha min amwalil kuffari bighairi qitalin, ku ganima kuma shine abinda aka karɓa ta hanyar me? Ta hanyar yaki. To sai Allah ya ce wa ma afa Allahu ala rasulihi, duk abinda Allah ya kwararo wa annabi ya karɓa a hannun kafirai ba ta hanyar ai yaƙi ba, shine fa ma aujabtum alaihi min khailin, wanda ba ku hau dokuna kun yi sukuwa ba, wala rikabin ko raƙuma, walakin Allah yusallitu rusulahu ala man yasha'u. Allah ne kawai ya ga dama ya ɗora manzanninsa akan wanda ya ga dama. Wallahu ala kulli shay'in qadir. Da ya faɗi wannan sai ya ƙara cewa ma afa Allahu ala rasulihi, abinda Allah ya kwararo wa annabi ya samu na dukiyar fai'u ba ta hanyar yaƙi ba, min ahalil qura, na mutanen wani gari, sai ya ce falillahi, nawaye, walil rasuli walidhil qurba wal yatama wal masakin wa ibnis sabil. Kaga Allah sai ya faɗi ɓangarorin da za a baku, sai ya ce kai la yakula dulatan bainal aghniya minkum, saboda kar a ce dukiya tana zagayawa tsakanin masu kuɗi kawai. Sai Allah ya ce to wa ma atakumur rasulu, abinda annabi ya zo sai aka kawo kalmar ma, saboda hukuncin kar ya tsaya akan ganima kadai ko dukiyar fai'u. Sai aka nuna da ganimar Da abin da zai zo muku da shi na halal da haram na shari'a. To duk abin da annabi ya zo muku da shi daga gurin Allah, fa khuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu, inna Allaha shadidul iqab. To ita wannan bayarwar da muke magana asali aikin Allah ne. Da haka zaka ga ayoyin Qur'ani yanzu, wa nahnu ahaqqu bil mulki minhu wa lam yu'ta sa'atan min al mali. Kaga qala inna Allaha astafahu alaykum wa zadahu basatan fil ilmi wal jism. Me ya ce ba ya ce wallahu yu'ti mulkahu man yasha'u ba? Wallahu wasi'un alim. Mulki sai ce yana bayar da shi, bai ce ga wanda yake so ba, sai ce ga wanda ya ga dama. Lalla yanzu idan kana neman mulki, hannun wa zaka neme shi? Wanda ya tashi yanzu ya je kabarin annabi yana cewa annabi ya taimaka, yana neman zai mulki wata jaha ya bashi. Lalla abin da ya kamata ya nema hannun Allah ne ya tafi kabarin annabi yana nema, ko ba shi ba? A nan gurin me yayi? Kaga shirka yayi. Da haka Allah ya ce yu'til hikmata man yasha'u wa man yu'tal hikmata faqad utiya khairan kathira wa ma yadhakkaru illa ulul albab. Sannan Allah madaukakin sarki da ya ce wala tu'minu illa liman tabi'a dinakum, sai ya ce qul innal huda hudallahi an yu'ta ahadun misla ma utitum aw yuhaddukum bihi inda rabbikum. Sai Allah ya ce wa annabi ka ce qul innal fadla bi yadillahi yu'tihi man yasha'u wallahu wasi'un alim. Ma kana li basharin, Allah ya ce bai dace ga wani mutum ba an yi utiyahu Allahu alkitaba, Allah ya bashi littafi, wal hukmu wan nubuwa, thumma yaqulu lin nasi kunu ibadan li min dunillahi walakin kunu rabbaniyina bima kuntum tuallimuna alkitaba wa bima kuntum tadrusun. Inna Allaha la yuzlimu misqala dharra wa in taku hasanatan yudha'ifuha wa yu'ti min ladunhu. Kaga zai bayar daga gurin shi. Waye zai bayar? Allah subhanahu wata'ala, ajran azima. Illa alladhina tabu wa aslahu wa atasamu billahi wa akhlasu dinahum lillahi fa ulaika ma'al mu'minina. Sai Allah ya ce wa sawfa yu'ti Allahu almu'minina ajran azima. Shi yasa sai kaga an fito da lafzul jalala, sai an ci wanda ke bayarwa. Wallazina amanu billahi wa rusulihi wa lam yufarriqu baina ahadin minhum ulaika sawfa yu'tihim ujurahum. Kaga wanda zai ba da lada shine wa? Shine Allah. Wa kana Allahu ghafurur rahima. Wa idh qala Musa liqaumihi ya qaumi dhkuru ni'matallahi alaykum idh ja'ala fikum anbiya'a wa ja'alakum mulukan wa atakum, Allah ya baku ma lam yu'ti ahadan, abin da bai taba ba kuwa. Waye ya ba su wannan? Allah madaukakin sarki ne. Ya ayyuhal ladina amanu man yartadda minkum an dinihi fasawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu adillatin 'alal mu'minina 'izzatin 'alal kafirina yujahiduna fi sabilillahi wa la yakhafuna lawmata la'im dhalika fadlullahi yu'tihi man yasha'u wallahu wasi'un alim. Ya ayyuhan nabi qul liman fi aydikum min al-asra in ya'lamu Allahu fi qulubikum khairan yu'tikum khairan mimma ukhidha minkum. Kaga yu'tikum khairan, Allah zai baku alkhairi mimma ukhidha minkum. Wa anistaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi yumatti'ukum mata'an hasanan ila ajalin musamma wa yu'ti kulli dhi fadlin fadla. Wala aqulu lakum indi khaza'inullahi wala a'lamu al-ghayb wala aqulu inni malakun wala aqulu lil ladhina tazdari a'yunukum lan yu'tiyahum Allahu khaira. Kaga ban faɗa cewa Allah ba zai ba su alheri ba, saboda annabi Nuhu ya san Allah ne mai bayarwa ko. Shi yasa wancan mutumin cikin suratul kahfi da yawa dan uwansa tattaunawa lokacin da ya masa gori yana da kuɗi, ai kaga daga ƙarshe ce masa yi fa asa rabbi an yu'tiyani khairan min jannatika wa yursila alaiha husbanan min as-sama'i fatusbiha sa'idan zalaqa. Haka zaka ga Allah madaukakin sarki yana ta maganan cewa shi yake bayarwa, shi yake bayarwa, wanda ayoyin sun kai wajen ayoyi guda 19. To wannan ayar da aka kawo, walau annahum radu ma atahum Allah wa rasuluhu wa qalu hasbunallahu wa rasuluhu hasbunallahu sayu'tina Allah wa rasuluhu min fadli inna ila Allahi ragibun. To in kana so ka gane magana ake ta rabo, sai Allah ya ce a ƙarshen ayar inna masadaqatu lil fuqara'i. Sadaka idan za a barwa za a ba wal masakin wal amilina alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fir riqabi wal gharimin wa fi sabilillahi wa ibn as-sabil, sai ya ce faridatan min Allah wallahu alimun Hakim.
Kaga aya tana maganan annabi yana da haƙƙin abin da Allah ya bayar ya raba. Su kuma suna so su ɗora mutane, a'a, yanzu abin da ya kamata a roƙa Allah ke da ikon yi, yanzu annabi ma yana da ikon yawa yayi. To wannan ne suke so a sakan musu, saboda kana jin tsoro ka a ce maka maƙiyin annabi. Ƙiri-ƙiri kana jin wannan haƙƙi na Allah ne, to sai kuma a sariyar da shi zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sai kai shiru saboda kana gudun kar a ce maka maƙiyin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ne kai. To wannan shine. To da haka zaka ga yanzu idan kana neman arziki ya baka, wajen wa zaka je? Wajen Allah. Idan Allah subhanahu wata'ala ya baka arziki, zaka cire zakka ko ka cire dukiyar kana taimakon mutane ko ba za ka yi ba? Kai naka sunansa bayarwa, amma yanzu me kake rabawa kake? Amma waye asalin mai bayarwa? Abin da yake na arziki ka neme shi gurin wani ka ce maka, kaga matsala ta yi ne, matsala ta shigo. Yanzu lokacin da Allah maɗaukakin sarki maganar sai na Abakar, sanda kowa ya san hadisa ta ifke da ta faru, yana ɗaukan nauyin ɗaya daga cikin shine Misda, ya ce ya daina. Ai Allah ya ce wala ya atali ulul fadli minkum, kada ma abuta falala a cikin ku su rantsuwa wasa'ati da yalwa an yi uti ulul qurba, cewa ba za su sake taimakon ƴan uwansu na kusa ba, ba za su ba su ba. Nan gurin sai na Abakar ba yana bayarwa ba? Yanzu irin bayarwar da yake a nan gurin ita ce irin bayarwar da muke magana Allah yana yi. Wal masakin wal muhajirin fi sabilillah, Allah ya ce wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibuna an yaghfira Allahu lakum wallahu ghafurur rahim. Wannan yasa Allah sai ya faɗa a wani gurin ya ce wai sai jannabu hal atqa, da sannu mafi tsoron Allah mutane zai nisanci wuta. Alladhi yu'ti malahu, wanda yake da dukiyarsa bayar dan ya tsarkaka, wa mali ahadin indahu, baya neman wata ni'ima a wajen wani, illa ga a wajhi rabbil a'la wala sawfa mi. Kaga nan wajen yu'ti yana bayarwa ko? Amma su ba da arziki in sun bayar rabawa suke yi ko arziki suke wa mutane? Sannan yanzu idan wani mutum yana da rai yana taimakon mutane, yana fitar da zakka, ya yi ma wancan, ya yi ma wancan, ba in yana da rai ba ne kake da ikon ka je gurin shi lokaci ya kace ya baka? In ya mutu zaka koma gida kana zaune ne kana roƙon shi yana kabari, kana cewa tun da dai lokacin da yake da rai yana bayarwa, to har yanzu ma da bai da ran kana zaune a gida kana roƙon kabarin shi dan Allah ya kawo ma, kana ganin zai yi? Kaga ba zai yi ba. To wannan yasa kaga maganan zakka, waccan ayar a cikin suratul ma'ida da Allah madaukakin sarki ya faɗa, sai ya ce inna ma waliyukum Allahu wa rasuluhu wallazina amanu allazina yuqimuna as-salata, sai ya ce wa yu'tuna az-zakata. Kaga wanda suke ba da zakka suna bayarwa, amma asali su rabawa suke yi ga haƙƙin da Allah ya ba su. Shi yasa wani gurin Allah ya fito da wannan ƙarara ya ce wa atuhum mimma lillahi allazi atakum, ku ba su daga dukiyar Allah da ya yi ya ba ku. Kenan in kai an ce ka bayar, asali kai mai rabawa ne, akwai mai kayan, shi yasa ya ce ka a bayar. Wannan yasa a lamarin zakka da dukiya Allah ya ce latubla wanna fi amwalikum, wallahi sai na jarrabe ku akan lamarin dukiyarku. Ka tara kuɗi ka sha wahala, wani yana zaune bai kuma ba shekara ta a ce ka kasa kuɗin gida kaza, ka ɗauki kaza ka ba su wani, kuma baka da zaɓi, saboda Allah shi ke bayarwa, shi ya baka arziki. Kai kuma a saka a ce ka raba, kuma ga ma nau'in mutane da ake so ka ba su, ko ka bayar ko kuma a gawaya a lahira. Shi ne fa abin da fa ayar ta take karantarwa ba, amma suna so su ɗauke mutane daga wani abu zuwa wani abu. Waktub lana fi hadhihi ad-dunya hasanatan wa fil akhirati inna hudna ilayka. Kaga qala adabi usibu bihi man asha'u wa rahmati wasi'at kulli shay'in fasa'aktubuha lil ladhina yattaquna wa yu'tuna az-zakata wal ladhina hum bi ayatina yu'minuna. Kaga abin da Allah yake nunawa kenan akan abin da ya shafi ayoyi. To maganar da ya faɗa yake cewa maganan tauhidi, wai wani irin tauhidi ne? A ce wai in an zo ana maganan tauhidi, ka ji dan Allah, wai mutumin nan ya ce wai ba dama A ji wai ana ambatan wai sunan manzan Allah sallallahu alaihi, a'a, wala ba shi muke gudu ba ko kaɗan. Kuma abin da ya faɗa kowa ya san waƙi'i ba haka ba ne. Inda ka taɓa ganin wani ya zo masallacin mu zai shiga musulunci, mun ce kai ka faɗi ashhadu an la ilaha illa amma Muhammadu rasulullah, ka yi taka ɗan saboda muna gudun ka a faɗa shirka. Kaga kana da iko ka je ka faɗuwa. Yadda kuke kiran sallah a masallatanku haka muke kira. Babu wani mai karatu a cikin mu da zai yi muƙaddima ya fara karatu face sai ya tabbatar wa da Allah wahadaniya da kuma tabbatar wa manzan Allah da manzanci tare da kiran sunan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Kuma zan zo zan ba da misali, bari mu ƙarasa dinsa ku ji abin da yake faɗa.
Wanda ya zamo ya shagaltar da kansa da san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yawan ambatansa, to su sai ya zamo ba su da wanda suke gaba da shi kamar sa. Saboda a kullum aka ambaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to abu ɗaya suke tsoro, wai garin ambata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ai za a rusa tauhidi.
Kaji, wanda ya shagaltar da kansa da san annabi da yaban manzan Allah, wai ba mu da menene ma? Ba mu da matsala, ba mu da maki sai wanda ya shagaltu da ambatan annabi da yaban annabi da san annabi, wai ba mu da maki sai shi. Sai yasa muka ce ya tsallako jan layi. Bari ku je.
Kowane tauhidi za a rusa. Allah da ya ce ai tauhidin, Allah da ya kawo tauhidin shine kuma ya ambaci manzon Allah. To kai waye? Eh, waye kai da zaka ce a ai ba za a mutum ba dan a kiyaye tauhidi?
Allah ne ya ce a yi tauhidi, shi ya ambaci annabi. Ka taɓa jin ahlus sunna sun yi inkarin a ambaci annabi a inda ya kamata a ambaci manzon Allah? Ka taɓa ji? Eh, ka taɓa jin ahlus sunna na inkari? Abin da muke cewa, kamar yadda zan kawo, Allah da manzon Allah, yayin da Allah ke da haƙƙin ɗa'a mutlaka, annabi ke da haƙƙin ɗa'a mutlaka, to kuma haƙƙin bauta na Allah ne ba na manzon Allah ba ne. Wannan kuma in za a tafi lahira daga nan a haka za mu tafi. Ko in za ku tafi cewa annabi yana da haƙƙin a bauta mai kamar yadda Allah ke da haƙƙi a tafi, mu kuma za mu taɓa yadda da wannan ba. Allah yana da haƙƙi na ɗa'a da bauta, manzan Allah yana da haƙƙi na ɗa'a banda bauta. Wannan shine matsayinmu. Eh, wa abudullah, Allah ya ce wala tushriku bihi me shay'an din na kira ne a siyaqi na hani. Kowaye sama da ƙasa bai cancanci bauta ba, ba wanda ya cancanci bauta sai wa Allah. Yana da haƙƙi a bishi 100%, manzan Allah na da haƙƙi a bishi 100%, amma haƙƙin bauta ba na annabi ba ne, na Allah ne. In wannan za ta ma daɗi ko kattama ko saboda shi za ka je ka yi tafassara ka ce mu maƙiya annaba ne, ya rage naka. Kuma sanda duk ka ɗauki haƙƙin Allah ka jingina wa annabi, wala sai mun yi magana mun ce wannan ba daidai ba ne. Yawa, bari ku ci gaba da ni.
Tauhidi na Allah, na Allah da yake faɗar cewa wala wannan huɗu ma atahum Allah wa rasuluhu wa qalu hasbunallahu sayutina Allah min fadlihi wa rasuluhu. Wannan ka ce manzon Allah zai bayar, oh, Allah ne mai bayarwa. To Allah da ya ce sayutina Allah min fadlihi wa
Yanzu kun fahimci hatta abin da ke gidansa na tafsiri, fahimtar da ya ma'ayar akwai matsala. Saboda in ka ce ba mu yi karatu ba ko a'a, to shi Shehu Ibrahim ɗin da ka yadda malami ne, a koma a ga shi fassarar da ya ma'ayar ita ce wannan fassarar. Wannan ita ce fassarar da aya ke wa mata malamai lokacin da annabi ke da rai. In Allah ya ba da ganima, annabi ke da haƙƙin araba. Kaga shi yasa yas'alunaka anil anfali qul al anfalu lillahi mih ganima ta Allah ce da manzon Allah. Kaga Allah ke ba da nasara a samu ganima, amma wa ke da haƙƙin araba ganima? Shine wa? Shine manzon Allah. Abinda fa aya take magana akan shi kenan. Amma suna so su juyar da ayar su koma nuna wa mutane cewa yadda Allah ake neman abu a gurin shi a abin da shi kaɗai ke iyawa, to duk abin da za a roƙi Allah a abin da ke iyawa, to a koma a nema a gurin annabi, shi ma yana iya. In ka ce ba daidai ba ne, sai to Allah ya kashe su, kai ɗin nan maƙiyin annabi ne. Bari mu ci gaba da ni.
Gyara za a yi masa kenan dan a kiyaye tauhidi? Sai an wa Allah gyara dan a kiyaye Cewa sayuti na lahu, inda magana ta iyaka nan ne, yake nan me sai an kawo wa rasulu? Kafin ma a faɗa me ya faɗa a baya, wanda wannan muraru ma atahumullahu wa rasuluhu wa qalu hasbunallahu sayutina Allahu wa rasuluhu. To duk irin wannan shine tsinuwar da suka faɗa, amma da a ce sun
Kaga mu ba mu faɗa ɗimuwa ba. Yawa. Akwai abun ban tausayi ga wanda za a jingina shi a ce shine matsayin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, amma a ce abin da ke cikin tafsirin gidansu ma dangane da wata aya bai iya fahimtar ayar daidai yadda take ba. Akwai matsala, wallahi akwai matsala. So akar makallahu, tare da kowace girmamawa da kowace mutuntawa da shekarunka da girmanka, dan Allah waɗanda suke so su shigo da kai dagan nan, muna ba da shawara kakka shiga dagan nan, ka kauce. Abinda kake karantarwa na ilimi da littattafan malikiya da waye da waye a zaure, ka ci gaba da karantar da shi. Allah ya saka da alkhairi. Yawwa, bari mu ci gaba da
Faɗa su kaɗai ba da dama. Wanda ya bace da Allah ba sai a ƙyale shi ba, in dai an yi ƙoƙari a nuna masa ai an fita haƙƙinsa. To amma inda illa take shine a kullum a cikin tashin hankali suke in ba su ga an bi su sau da ƙafa ba. Shi yasa a saki manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a riƙe wani abu wai shi tauhidi da su suka san shi.
Ka gani?
Tauhidin da Allah ya ka
Wai a saki manzon Allah a riƙe wani abu tauhidi wanda wannan tauhidin mu muka san shi. Eh, a saki manzon Allah a kama wani abu tauhidi wanda wannan tauhidin mu muka san shi. Yanzu da zanan na ga dan uwa Malam Anas Muhammad Idris ya ji ya ɗauko wani dan bid'a yana cewa wai a duba wai ahlus sunna wai ba ma karantar da Ihya'us Sunna na Shehu Usman Dan Fodio. To shine nan take yayi kotun ɗin karatun malamai uku, da nashi da na Malam Abdulsalam Abubakar Baban Gwale da na shi Malam Lawan, dukkansu suna karantar da Ihya'us Sunna. Haka na ga wani kwanan nan yana faɗa cewa wai tun da muke wai ba mu taɓa yin lakca ba ko wa'azi akan abin da ya shafi san annabi. Suna rasa sanin sai ka ga eh haka suka faɗa, wai ba yadda za a yi. Wani ma ya ce ya rantse da Allah tun da yake a je a saurari karatattukanmu, billahi lazi ba yadda za a yi kaga ɗan izala ya yadda cewa wai a gurin karatun shi wai tun da yake shi bai taɓa ji ba, wai mu zo mu kaddima mu ce wai muna shaida cewa Annabi Muhammad sayyidana wa nabiyana, wai ba mu yadda Annabi Muhammad wai shugabanmu ba ne. Haka aka zo aka datso mai karatuttukan malamai sama da guda 10 wani abu, kowa a muƙaddima shi yana cewa to wannan ƙaryar sun daɗe tun 1980 suke ta yin ta. A ce da in ɗan izala ya mutu, in aka ji aka binne shi, in aka tono kabarin shi, billahi allazi ba za a ga mutum ba, in ma an gani to da kan jaki za a gan shi. Duk wannan fa shegantakar an yi ta ƙasar nan fa. Eh, da waƙe-waƙe, ɗan izala mugun bawa, jakin banza, la'ananne, waye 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 waye, duka da an yi. Ko ya siyo ƙwaryar nono ya kai wa mamarsa. Ka gani haka ake ta wa'annan ƙararren. Bari mu je.
Mana ga yanda yake, ya an faɗi Allah, an faɗi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba a ce an yi shirka ba, amma suna su tauhidin.
Kaga nan gurin an faɗi Allah, an faɗi manzan Allah a ƙur'ani, kaga Allah ba ce an yi shirka ba. Lalla da aka faɗi Allah a nan gurin, kaga Allah a matsayin wa qalu hasbunallahu, ke isarwa. Sayu'tina Allahu min fadlihi, Allah zai bayar da falala, wa rasuluhu. Mun kawo ga abin da shi Ibrahim in ya zai ce magana ce ake ta raba ganima. In an samu ganima, Allah ya bayar da ita, manzon Allah ke da haƙƙin yadda za a rabawa, yadda za a raba ganima. Wannan ba shi ba ne mahallun niza. Mahallun niza, ku kuna so abin da Allah ke iya yi dole a yadda ma annabi na iya yi. Saboda ku a gurinku, kamar yadda yanzu ɗan ɗarika in kuka fara magana da shi kaji yana maka magana Annabi Muhammad, yana maka maganan manzon Allah, to ku tsaya ma tukunna a tantance da shi, ka tambaye shi wani annabin kake nufi, wanne? Saboda in yas a gurinsa annabi ne, manzon Allah ma annabi.
Kuma mun kawo malamai da yawa, kuma mun faɗa mun ce Shehu Ibrahim Inyass ya faɗa a cikin Kwanakiriya, ya ce wa ƙadar ashabun bi annal Mustafa a tasira Leon fa ni'mal muktafa. Wani matashi ya yi mafarkin annabi ya je Sierra Leone. Ko da ya tashi ya je Sierra Leone, sai ya ga ashe wannan mutanen da suka yi mafarkin za su ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a mafarki, annaba zai zo Sierra Leone, ashe shine annabin da zai zo. Haka ya faɗa, ya ce wa kulluhum hina ra'ani abbara ru'yahu bi, sai ce fa zaka haqqan bushra. Shehu Ibrahim ya tsinnan ya zo ya nassanta da kanshi, ya ce shine annabi Muhammadu. Na ga wani kilim na wancan miskinin na Maiduguri, shi ma ya jira, ina nan zuwa kansa. Yawwa, dan kwanan nan haka zan dinga yi, za mu dinga shafa kansu. Dama ba tafiya ne ba, abubuwa ne rikici yawa, ƙasa yawa. Mun tafi mu je mu nemo yadda za a yi a samu a zauna lafiya, sai sa muka ajiye wasu abubuwan muka da bari mu ci gaba da shi kuji.
Da ka ce annabi ya ce idan sa'alta fasta'in billah, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, zalika mablaghuhum min al-ilm, iyaka ilimin su. Ai duk wata kalma ta Qur'ani ma ba aya ba, wa iyyaka nasta'in.
Bari ku ji.
Zalik shirka ba, amma suna su tauhidin da ka ce annabi ya ce idan sa'alta fasta'in billah, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, zalika mablagh.
Kaga sai ya ce wai da kayi magana sai ga sun ce wai annabi ya ce idasta anta fasta'in billah. To da gaske dan Allah ba annabin ba ne ya faɗa? Sai ka ji ya ce wai iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wai zalika mablaguna min al-ilm. Wannan shine makwarar abin da muka sani. To wala wannan yana cikin makwarar abin da muka sani. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in tana nan a abin da ba wanda ke iya yi sai Allah, kuma ba za a neme shi a gurin kowa ba sai wa. Ko magana da annabi ya faɗa Abdullah dan Abbas ya ce idan sta'anta fasta'in billahi, wannan akan abin da ba wanda ke iyawa sai wa. To kai ma in ɗanka ya taso tarbiyyance shi akan wannan. Yawa, abin da ba wanda zai iya yi sai Allah, ya tashi da wannan aƙidar. Kar a je kabarin wani ana roƙa a ce yayi. To ya shiga ciki ya wasu maganganu waɗanda waɗannan ba mu da alaƙa da su. In kuna so ku gane cewa yadda muka ɗauki annabi ba haka suka ɗauki annabi ba, bari in saka wasu abubuwa saboda lokaci waɗanda zan abin nan. Yanzu wannan Malam Harisu Jos ne, ku tsaya ku ji abin da
Shi yasa fahimtar mu da izala ko misƙalar zarfi tsakanin ya kai sama da ƙasa, ya kai sama da ƙasa. Ba irin fahimta ɗaya muka yi a kan annabi Muhammadu ba, a jingina annabi Muhammadu.
Kaga ya ce fahimtar mu da izala akan annabi ya kai sama da ƙasa. Ai dole ya kai sama da ƙasa, tunda shi ma wannan yana cikin wanda suka taɓa faɗa cewa in ya sama manzon Allah ne fa. To ba dole ta kai sama da ƙasa ba? To bari ku ji abin da yake cewa.
Ɗaya shi haka ɗan ɗariƙa zai yi magana akan annabi Muhammadu. To a cikin maganganun da zai yi wa annabi Muhammadu sai ka ge wancan babban malamin su, shehin su, gagararren ya ce abin shirka, abin da ya ce kenan. Kuma haka abu yi, domin annabi shi ne, in kuma annabin shi ɗin ne wanda ake magana da shi, huwal hayy
Wanda Annabu in dai annabin da ake magana ne wanda aka sani huwal hayyu.
kuma huwal awwal.
Dan Allah wane ne huwal hayyu? Yana in ka ce ba daidai ba ne saboda shi ya rabawa annabi wannan sifa ɗin, kuma wannan sifar tunda sifa ce ta kamala ko da ta Allah ce, to ka ce ba daidai ba ne, to maƙiyin annabi ne. Dole in kana neman wa kanka zaman lafiya, tunda da ya rabawa annabi wani abu na girma, ya ce annabi huwal hayyu. Wannan Allah ya faɗe shi a Ƙur'ani, Allah ya nassaba kansa cewa huwal hayyu. Me ma'anan huwal hayyu? Shi kaɗai ke da ran duk wanda ka ganin shi ya bashi rai, shi kuma ba wanda ya bashi. Eh, dala waye ya ba annabi rai? Shi wancan alhayyu din. Shi yasa ya ce masa wa tawakkal alal hayy alladhi la yamutu wa sabbih bihamdi wa kafa bihi bi ibadihi khabira. Kaga ya dogara ga Allah raye wanda baya mutuwa. To kun ji na farko ya ce annabi shine huwal hayyu. Bari mu ji.
Haka abu yi, domin annabin shi ne, in kuma annabin shi ɗin ne wanda ake magana da shi, huwal hayy.
Kuma huwa al-awwal, kuma huwa al-akhir, kuma huwa az-zahir, kuma huwa al-batin. Shine.
Dan Allah ya ce wannan huwal awwalu wal akhiru wal zahir wal batin huwa bi kulli shay. Dan Allah wake da wannan sifa? To wannan shine matsayin annaba a gurin su. To shi yasa wani lokacin idan dan dariƙa ya ce maka Allah, shi ma sai ka tambaye shi wa yake nufi, sai ka tambayi wa yake nufi. Dan ta yi ba mamaki sanda kai kake maganan Allah, shi kuma abin da yake nufi da Allah annabi yake nufi, shine Allah. Tunda ai nan gurin duk akwai da ma'anan cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine da wannan sifa din. To yanzu wannan in baka yadda annabi huwal hayyu huwal awwal wal akhir wal zahir wal batin huwa bi kulli shay'in alim. To kuma inda ma mushkilar take, wa'annan sifofin idan ko ga suna ƙoƙarin su tabbatar da su, daga ƙarshe in suka tabbata, to sai kuma su dawo sai su tabbatar da duk wannan abin na girma ga malamansu. Sai su yadda Allah yake haka annabin yake, to haka ma shehunansu suke. Ita ce nihayatul matsaf ɗin da ake so a tafi. Yanzu wannan mutumin da na saka bidiyon shi, yanzu bari ku ji guraren da ya magana suna da yawa.
Kaga ashe kenan ba ɗaya ba ne. To shi yasa yake cewa yuha ilayya, bambancin ana mun wahayi. To wani ana maka wahayi misali, to sai akwai bambanci ɗaya. Yuha ilayya, ana mun wahayi. Innama ilahukum, Ubangijinku ilahun wahidun wahidun. Innama ilahukum ilahun wahidun wahidun. In aka ce wahidun, to ɗaya da wani abu. Shi yasa tauhidin
Wanda in an ce wahidin, to ɗaya da wani abu. Kun gane wahidun ɗaya da wani abu? To ku jira shi zai fito da ɗaya da wani abu, me yake nufi da wahidun? Bari mu je.
Sauran kowa ba irin tauhidin yadda manzo Allah yake, saboda qul huwallahu ahadun. Amma duk abin da aka ce wahidun, to ɗaya da ɗaya ne. Kun gane lissafi? Ɗaya da ɗaya. In aka ce wahidun, wannan alifin da ta shiga tsakani, to ɗaya da wani abu. Amma qul huwallahu ahadun, annabi Muhammadu.
Wanda ya fassara qul huwallahu ahadun annabi Muhammad shine qul huwallahu ahadun. Qul huwallahu ahad, ya ce qul huwallahu ahadun annabi Muhammad kenan fa. To wannan shine abin da mu muke yaƙa. Ba mu yadda ba da sunan san annabi da daga annabi a ɗauke shi a kai shi matsayin Allah. Kuma wannan aƙidar har duniya ta tashi ba za mu daina faɗa da ita ba. Kuma gashi ne yanzu, kuma wannan mutumin daga sun tashi sun je da su maulidin shi, ana girmama shi, shehi akara makallahu. Yanzu ka ji a wannan gurin ya ce qul huwallahu ahad. Dan Allah, in an ja qul huwallahu ahad, duk musulmin kirki wanda tunaninsa bai lalace ba, mai tunaninsa yake zuwa kan shi? Allah nawa ne? To ya ce qul huwallahu ahad, wannan qul huwallahu ahad din annabi Muhammadu. Kuma ka ce ba daidai ba ne, saboda ai tunda yanzu nan sunan annabi aka faɗa. Yanzu duk irin waɗannan tabargazan shi Malam Abdullahi Uwaisu bai san da ita ba a cikin ɗariƙa. Wannan tabargazar da ake, akramakallahu, ba kwadin su Malam Harisu suna wannan tabargazar. Ba ku da lokacin da za ku yi raddi a kansu, amma kuna da lokacin da za ku yi raddi a kanmu. Bari mu sake sakawa ku ji irin waɗannan tabargazan. Bari ku ji wannan ba.
Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yana cewa zalla aqdamul mufassiruna, da yawa masu tafsirin Ar-Rahman al kafafuwansu ya ba su gane cewa Annabi Muhammadu ba ne, sai suke kadartawa rahama Ubangiji ne da wannan. To kuma ismu martabati ne, ba ismu zati ba. Sai shi Ibrahim yake faɗa a cikin tafsirinsa, yake cewa ai yanayin abun yadda yake, masu tafsiri da yawa sun a rahmanu Allah rashi tsawa, sai suka ɗauka Ubangiji ne. A'a, Ba Ubangiji ba ne, manzala ne. Manzala ne kusanci.
Kunji, Ar-Rahmanu alal arshi stawa, Allah mai rahama ya daidaita kan al'arshi, ya ce ba Allah ba ne, manzan Allah ne. Kuma ya ce Shehu Ibrahim ya ce zalla aqdamul mufassirina, da yawa diga-digan masu tafsiri ya zame da suke fassara Ar-Rahmanu alal arshi stawa da ma'anan Allah ne ya daidaita a saman al'arshi subhanahu wata'ala, ba manzan Allah ba ne. Da haka kaga yanzu fassara shi yanzu annabi ne ya daidaita a saman al'arshi, ba Allah ba. Ismu martabatin ne ce, ba ismu zati ba ne. Bari in tafi kan wasu abubuwa saboda lokaci, bari mu
Jiya ce muku shekaran jiya, sai shekaran jiya na fahimci Allah ya ba wa manzan Allah sunan Allahu a wajen duk wanda na ƙara. Amma tuntuni ga karatun ka karanta shi shurin masaki, amma billahi azimi sai shekaran jiya fahimtar ta zo. Wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah, sai Allah ya ba wa annabi sunansa Allah. Innal ladina yubayi'unaka innama yubayi'una, sai Allah ya ba da abin sunansa Allah. Da na san duk sunaye na Allah ya ba wa manzon Allah, amma ban da Allah. Duk wa'azina na baya zaka ji hakan ya ba da sunansa na daga Ar-Rahmanu, Ar-Rahim, Al-Maliku, Al-Quddus, As-Salamu, Al-Mu'minu, Al-Muhaiminu, Al-Aziz, Al-Jabbar, Al-Qahhar, Al-Wahhab, Ar-Razzaq, Al-Fattah, har Al-Musawwir. Duk Allah ya ba wa Annabi Muhammad. Iya fahimta na kenan shekara 4 baya. A shekara 3 sai na gane qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki, sai na gane an ƙarawa annabi martaba sunansa, sunan Allahu aka.
Kunji sunan Allah dai da ka sani, wannan sunan da ya ce halta alamu lahu samiya, baka taɓa ji ko a tarihi ba an kira wani da sunan Allah. Ko Fir'auna da shegantakarsa sai amfani da kalmar ilahu da rabbu, amma bai iya amfani da wannan ismul jalala ba. Wannan yasa kaga ko a cikin Qur'ani Allah ya zaɓi shine sunan da zai fi kowane suna yawa. To yanzu wannan ya ce sunan annabi Allahu, sunan Allah ma Allahu. To da haka yanzu a gurin ɗan ɗarika an kuna maganan Allah da shi sai an tsaya an tantance wanne a ciki. Shin Allah kake magana wanda aka sani ko kuma annabi kake magana shine Allah? Sai an tsaya an tantance. To hatta maganan ma iyaka na abudu wa iyaka nasta'in, ya ce shi ma matsayin annabi ne. Iyaka na abudu wa iyaka nasta'in. Akramaka Allah, in za ku yi bayani wannan shi ya kamata ku yi bayani, kuma akwai dalilin da yasa annabi yayi wannan bayanin. Bari in tafi na ƙarshe daga saka sautuka sai in tsallake kawai, sai in tafi kan wata gaba sai ta zama ta.
Wai in ba Shehu ba, waye ake yi a cikin gida kuma ya kullo dole cikin gidan?
Wallahi sai Shehu Ibrahim. Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yana gaya mana wa amri bi amrillahi an qultu kun yakun. Kullu bi amrillahi fa hakun bi qudrati. Al'amari na na Allah, al'amarin Allah nawa ne.
Kai kun fa ya kunu kaya na ne. Allah ba sai ya ce abu ya zama ba zai zamo. In ni ce abu ya zamo zai zamo. Wa kullu bi
Kun ji, kun fa yakunu ba kayan Allah ba ne, kayan Shehu Ibrahim ne. Ba sai Allah ya ce abu ya zamo ba zai zamo, in Shehu Ibrahim ya ce abu ya zama zai zama. Kuma wannan shi ya faɗa a cikin kwanakiriya, saƙaniyar latifu na hau kunkun war rabbi a tsani maƙama kunkun, da kuma qad khassani bil ilmi wat tasrifi in qultu kun yakun bila taswifi. Haka ya faɗa da bakin sa. To nan kaga ya faɗa cewa amri bi amrillahi in qultu kun yakun, in nace ya zama zai zama. Bari ku ta
Wallahi fa hukum bi qudrati. Kai dukkan al'amuran Allah da ke gudana yana gudana ne da kudura ta. Wa amri bi amrillahi in qulta kun yakun wa kullu mulukul alamin ra'iyati. Al'amuran Allah naune nauna Allah ne.
Ba ka raba lamari da na da Allah. Ba ka raba lamari na da na Allah. Wa kullu mulukul alamin. Duk wani mai mulki a cikin halitta. Abinda a alim kullu masu wanda duk abinda ba Allah ba shine alim. To duk wani sarki mai sarauta, kiwon sarautar tashi a nade a sauke, hannun Shehu Ibrahim yake.
Wanda duk wani sarki mai sarauta, kula da sarautar tashi a naɗe a yi kaza yana hannun Shehu Ibrahim ne, ba hannun Allah ba. Wallahi shi yasa kake ganin wasu in suka ɗibi zafi a cikinmu, in suka tashi sai su kafirta kowa kawai, sai su koma gefe. Duk wanda bai amfani da ƙa'ida ta ilimi da dawabi, hamasa ta kama shi yana jin irin waɗannan maganganun, dole ya kafirta kowa ya koma gefe kawai. Eh, saboda ƙiri-ƙiri kana ganin mutum ya ma Allah ritaya ya haye matsayin Allah ya zaune. Eh, haka fa ake yi fa. So magana ta ƙarshe da zan yi saboda lokaci ita ce, wayannan abubuwa da suke faruwa da shi wannan Malam Abdullahi Uwaisu yi ƙoƙarin tattaunawa. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama kafin ya bar duniya ya koma zuwa ga Allah, hadisin Abdullahi dan Abbas daga Ibn Umar ko daga Umar yake cewa manzon Allah ya ce: "La tatruni, kakku wuce gona da iri a kaina, ku kamba mani da sunan yabo, kama atsaratin nasara bunu Maryam, kamar yadda Kiristoci suke akan Annabi Isa." Dala Annabi Isa annabin Allah ne ko ba annabin Allah bane? Mujarradin ambatan Annabi Isa a matsayin annabin Allah da yabansa matsala ne? Amma lokacin da ya zamanto da sunan girmama shi aka ɗauke shi aka kai shi matsayin da bai dace ba, an shiga matsala ko ba a shiga ba? Sai manzon Allah ya ce: "Inna ma ana abdu, faqulu abdullahi wa rasuluhu." Da wannan ne malamai suka ce duk yaban da za a yi wa annabi so sai ha wannan sikilin, kar a cire shi daga abduhu. Yanzu waɗannan ababen da muka kawo na maganganun Malam Harisu da ire-irensu, ya ce annabi huwal hayyu, ya ce huwal awwalu wal akhir wal zahir wal batin, huwa bi kulli shay'in alim. An sauke annabi daga matsayin bawa an kai shi matsayin Allah ko ba a kai shi ba? To wannan shine abin da shari'a ce wa gudu. Al-Imamu Maliku cikin Muwadda nan da muke karantawa ya kawo: حدثنا أبو مصعب قال حدثنا مالك عن زيد بن أسلم عن عطاء بن يسار أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، النبي ياتي: اللهم لا تجعل قبري وثنا يؤبد. Allah kada ka sa in na koma zuwa gare ka a bar kabari na ya zama gunkin da mutane za su bauta mu. Sai manzon Allah ya ce: "Ishtadda gadabullahi ala qaumi ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajida." Fushin Allah ya tsananta ga mutanen da suka ɗauki kaburburan annabawan suka mai da shi masallaci. Haka annabi ya faɗa. Shi yasa a yanzu a doron duniya, cikin tsarin da Allah yi, babu wani kabarin wani annabi da ake da tabbas akan shi wannan annabi ne in ba Annabi Muhammad ba. Saboda kabari yana ɗaya daga cikin hanyar da ake farawa shirka. To yanzu ka kwatanta abin ka gani, dan Allah, yanzu kabarin annabi da ba a Saudiya yake ba, inda akwai kariya ta tauhidi, da sun ga za ka yi abin da bai dace ba, an sa jami'an tsaro na kallon ka, za a ce: "Ya haji, haram haram." In na fasa abin da ka je da shi ne su fasa. Dan Allah, kana ganin kabarin annabi da a Najeriya yake yanzu, me kake tsammanin zai faru? Yanzu ba kwanan nan aka ce wani ya zo da gashin annabi ba cikin wata kwalba? Ko ina ya samo shi, wallahu alam, ba mu san ina ya samo shi ba. Eh, ka gani? To haka fa mutane za su yi layi wai a jika wannan gashin a ruwa ana ba su suna sha. To ya kake tsammani yanzu inda kabarin annabi a Najeriya yake? Kuma inda annabi matsala ba za ta faru ba, zai yi addu'a ya ce: "Allah, kada ka bar kabari na ya zama gunkin da mutane za su bauta mai." Hadisin nan fa yana cikin Muwadda ta Maliku ba. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Ibn Hibban, wanda shine na ƙarshe wanda ya kawo shi, zikrul akhbari an ittiba'i hadhihi al-umma, ambatan labarin da annabi ya ce wannan al'umma sai ta bi sanana man qablahum min al-umam, hanya wanda suka gabace su na cikin al'ummomi. Ya kawo hadisi mai lamba ta 6702, Sinan bin Abi Sinan ad-Du'ali annahu sami'a Abi Waqid al-Laysi yaqulu.
Ya ji Abu Waqidin Laisi yana cewa wa kana min ashabi Rasulillahi lamma iftataha Rasulullahi Makkah kharaja bina ma'ahu qibla Hawazin. Yace lokacin da Annabi ya fatahu Makka, mun fita ɓangaren Hawazin, hatta maranna ala sidratil kuffari sidratun, har sai da muka wuce ta wajen wata magariyar kafari, ya akifuna haulaha wa yad'unaha zata anwadi, sun lizimce ta suna kiranta ma'abuciyar rataye-ratayen da ake rataye makamai don neman sa'a. Ƙulna, sai muka ce, ya Rasulullahi, saboda ba su daɗe da musulunta ba, a hune ne suka musulunta, ij'al lana zata anwatin kama lahum zatu anwa, ka sanya mana abin da za mu dinga ratayewa muna neman sa'a da shi kamar yadda waɗannan suke. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kabbara, ya ce Allahu akbar. Da Annabi ya kabbara, a wata ruwa sai da ya rantsuwa da Allah, ya ce wallazi nafsu Muhammadu biyadihi innaha as-sunanu, wannan sunna ce, da ma'ana wannan hanya ce. Hada, ya ce wannan abin da kuka faɗa, kama qalat banu Isra'ila li Musa, kun faɗi irin abin da bani Isra'ila suka faɗa wa Annabi Musa. Banu Isra'ila, ni'ima ta ƙarshe da Allah zai wa ɗan adam, a ce kana da maƙi yana neman ya hallaka ka, ya biyo ka, kai ka tsallake a gabanka, shi ya biyo hanyar da ka bi. Kaga in maƙiyi na binka, in kai ka tsallake shi bai mutu ba, to ka san rigima ba ta ƙare ba, dan zai koma ya sake shiri. Amma in ka tsallake shi ya mutu, ka tabbatar an gama da shi, yanzu kana da sauran damuwa? Kaga baka da sauran wa? Baka da sauran damuwa. Allah ya ce wajawazna bi bani Isra'ila al-bahra, muka tsallakar da bani Isra'ila teku. A gaban sa akai wannan fa. Fa'atau ala qaumin yaqufuna ala asnamin lahum. Bayan an tsallake, sai su je suka ga wasu mutane sun lizumci wani gunki suna bauta mai. Qalu, sai suka ce, ya Musa ja'al lana ilahan kama lahum aliha. Ai abin da ya kamata ka sanya mana abin bauta kamar yadda wannan suke da abin bauta. Qala, sai Annabi Musa ya ce musu, innakum qaumun tajhalu, ku mutane ne jahilai. Ya ce musu, inna haula'i mutabbarun ma hum fihi wa batilun ma kanu ya'malun. Qala, sai ya ce musu, a ghayrallahi abghikum ilahan wa huwa faddalakum alal alamin. To shine Annabi ya ce na rantse da Allah kun faɗa irin abin da banu Isra'ila suka faɗa. Sai ya ce innakum latarkabunna sunana man qablakum, wallahi sai kun ba hanya wanda ke gaban ku. Da Allah, da aka samu guluyi a cikin su, mu ma ana samu ko ba a samu? Da aka samu wasu sun ɗauki ganga sun mai da ita addini, mu ma yanzu wasu sun shigo mana ganga ko ba su shigo mana da ita ba? Sun shigo. So wani ya ɗauka cewa wai ba za a tare ƙofar cewa dole da sunan yaban Annabi ba a yi taka ɗanɗan kar a allantar da Annabi, wai wannan ba zai faru ba. In kai haka yana nuna kwata-kwata baka ma san sunnar Allah ba da sunnar da Annabi ya karantar da abin da yake. Wannan shine waƙi, wannan shine. To da haka wannan mu shine shawarar da muke bayarwa. Ayi haƙuri, mun ja lokaci yau. Menene? To akwai wani bawan Allah da yake neman addu'a akan me? Yana cikin yanayi wanda yake akwai takura. To muna addu'a, muna roƙon Allah da sunayensa masu tsarki, Allah ka fitar da shi daga yanayin da ya shiga. Allah maɗaukakin sarki ya fitar da shi daga yanayin da ya shiga. Duk kuma wanda ke cikin matsala da takura, muna roƙon Allah ta'ala Allah ya fitar da shi. A yi haƙuri, na ɗan tsallake ƙa'ida yau, duk da matsala ce da take da alaƙa da aƙida. Abin da muka faɗa daidai.